A yayin da masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood ta kama da wuta ganga-ganga take kuma da ci gaba da ci har yanzu, tun bayan wata hira da BBC Hausa suka yi da dattijuwar jarumar nan, wato Ladin Cima, a inda ta ce ba a taɓa bata kuɗin aikin fim da ya haura 2000 zuwa 3 ba, wanda wannan kalamin ya jawo zazzafar muhawara a tsakanin 'yan fim ɗin, har dai ganin yadda aka yi mata ca ya jawo fitaccen mawaƙin nan Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya goyi bayan abin da Baba Ladin ta faɗa tare da ƙalubalantar waɗanda ke sukar tata a kan su fito su rantse da Allah idan abin da Baba Tambayar ta faɗa ba hakan ba ne. Har ma a ƙoƙarin Nazirin na ɗaure kalmominsa da hujjoji ya bayyana ba ma danne hakkin kuɗin aiki kawai ba, hatta mata masu jini a jika da ke son a saka su a fim ɗin dannewa ake a biya buƙata da su kamun a saka su. Wanda kuma bayan waɗannan kalaman nashi ne ake taɓa ta kashin musayar kalmomi marasa daɗi tsakanin 'ya'yan masana'antar Kannywood ɗin da suka haɗa da jarumai zuwa mawaƙa da furodusoshi da daraktoci. Aka shiga jifar juna da kalaman rashin daraja marasa daɗin ji na kwaye wa juna zani a tsakiyar kasuwa. Domin kusan kowa ƙoƙari yake ya tono sirrin ɗan uwansa na tar da Allah wadai dan ya yayata wa duniya. Kuma masu martani kan wannan dambarwa a Kannywood ɗin sun kasu gida uku ne zuwa huɗu. Kashin farko su ne masu mayarwa Naziru Sarkin Waƙa raddi kan kalamansa na danne hakkin 'yan wasa da ake yi da kuma lalata da mata kamun a saka su a fim. Sai kuma kaso na biyu, wato masu goyon bayan abin da Sarkin Waƙar ya faɗa na danne hakki da lalata da jarumai matan tare da ƙara tabbatarwa ta hanyar kafa wasu hujjojin. Sai kuma kaso na uku, waɗanda ba sa kowane tsagi, 'yan kan katanga kenan da ke kira ga dukkan ɓangarorin biyu akan a tsahirta don a samu sulhu a tsakani. Kaso na huɗu kuma su ne 'yan baruwana, waɗanda ba a ji muryarsu a kowane ɓangare ba, ko a layin masu ba da shawarar a yi haƙuri ba a jiyo sun fito ba. Amma kamun duka mu kawo muku yadda waɗancan rukunan suka fafata a tsakaninsu a cikin bidiyo da kuma rubutun da suka wallafa, bari mu fara da 'yan rukunin da ke kariya ga kalaman Ladin Cima, Mama Tambaya kenan wadda ta yi a bisa irin tasu fahimtar dai. Farawa da jarumar Rukayya Dawayya, a inda take cewa:
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da ranar Juma'a, da fatan kowa ya sallar Juma'a lafiya. Tun jiya da bidiyon Mama Tambaya ya fita, mutane suke ta tagging ɗina. To ta ce ba a biyan kuɗi, ku ina kuke samun kuɗi, kuke gidaje, kuke motoci, kuke waye, kuke waye. Ni da na ga bidiyon Mama Tambayi, wallahi bai ban haushi ba. Kun san me yasa bai ban haushi ba? Saboda ni ina tare da iyayena tun da na tashi, dama ina tare da dattijai irin su Mama Tambaya. So ni na san yaren kuɗi yanda mu manyan mu suke yi, cikin dattaku suke yin shi. Ba wai za a fito don za a yi magana 60,000 70,000 sai an ce 60 70 ba, a'a, za su faɗe shi ne kaɗan. Ni in mama na za ta yi maganin kuɗi, ba wani ba sai ta karanta miki su da yawa ba, za ta iya cewa haka dai yan 3,000, 10,000 dai 5,000. Kuma maganin fa ana lissafi ne maganin 100,000 ko 70,000 ko dubu kuɗaɗe da yawa. To ni na ɗauki wannan fassarar farko da ne kuɗin kenan. Magana ta biyu kuma, kawai ta ruɗe ne saboda tana gaban 'yan jarida da basu maybe basu rubuta mata me za su tambaye ta ba. Kuma ni program ɗin na BBC ina jin daɗin sa, amma so da yawa ba sa rubutawa, maybe sai dai in kai ka ce musu akan me zaki tambaye ni, ba kuma lalle ba ne watakila ba su gaya mata ga tambayoyin da za mu miki ba. Suka jefo mata tambaya kawai sai abin da ya faɗo bakin ta kenan. To shi kuma irin wannan ba a ɗauko alherin wani abu da ta faɗa maybe mai kyau ba, sai wannan kalmar take ta yawo a bakin mutane. Su kuma dama mutanen gari wa'yansu da yawansu suna hassada da mu, suna baƙin ciki. Shi yasa duk motsin mu sai an ce nawa ake samu a fim ɗin, dama kuke kaza, kuke kaza. To kuma sai gashi magana ta fito daga bakin Mama Tambaya, sai abin ya zo yake neman ya zama wani issue na daban. To ina so in gaya muku magana ta biyu kuma, duk duniya babu inda wani celebrity ya riga ya tumbatsa duniya ta san shi ya suna a ce iya abin da ake biyan sa a fim ne yake riƙe shi, babu shi. Kun san me yake riƙe mutane? Tallulluka da ake yi, ambassadorship da ake ba celebrity, tallullukan 'yan siyasa, kwangiloli da ake ba wasu daga cikin mutane. Kuma da yawa suna kasuwanci, ba wai sai kuma an fito an nuna muku ga shago na ko kuma a ga kasuwancin da nake ba, a'a. Wa'yansu daga cikin 'yan fim wallahi kasuwancin da suke yi kanku ba zai ɗauka ba, za ku fahimta ba. Wasu shagunan da kuke gani da wasu abubuwan da ake na kasuwanci na wasu daga cikin 'yan Kannywood wanda ba sai sun fito sun tallata ba. Shi yake riƙe mutane. Amma dama nawa za a biya a fim? Duk abin da za a biya, ba za a taɓa biyan ka abin da za ki je ki sai mota da shi ko ki je ki sai gida da shi ba. Za a baki ɗan abin da za a baki ne wanda zaki tabbas za a baki abin da zai riƙe ki, amma magana 2,000 3,000 babu ita. Jama'a, ku fassara wannan kuɗin a maganan kuɗaɗe masu kyau, ba wai ƙananan kuɗin da ita ta faɗa ba. Baiwar Allah nan tun jiya da abin da ya faru wallahi ba ta da kwanciyar hankali. A gabana an yi waya da ita jiya da daddare bayan isha, cewa ta wallahi har lokacin bata ci abinci ba saboda ta damu. Mutane sun fassara maganar daban. Ko kuma mutanen mu na Kano, me ya kai ku na hayaniya?
Akan me jama'a? Da Allah da Annabi, wannan faɗan a janye shi, ba daidai bane.
To shi ma dai daɗaɗɗen jarumi kuma mawaƙi Musbahu M. Ahmad, wanda yake yaya ga Naziru Sarkin Waƙa, bayan bidiyon da ya yi na farko ya sake sabuwa inda yake ci gaba da jan hankali game da girmamawa da mutunta Mama Tambayar, yana mai cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, shi fa gyara kayanka ba wai sauke mu raba bane. Ba wanda ya ce Ladin Cima magana ta faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne. Idan maganan nan in mutane sun saurara da bakinta ta yi ta, to tunda ta faɗa, mu a matsayinmu na 'ya'ya mabiya da muka san cewa matan nan dattijuwa ce, akwai rikicin tsufa, shekaru sun ja, sannan ita tana cikin mutanen da da guminsu da lokacinsu aka kan masana'antar nan. Dukkan mu da muke maganan nan fa zuwa muka yi muka ga iri-irinsu a masana'antar nan muka shigo. To ya kamata dan ta yi magana mu zo muna ƙaryata ta a social media? In ma za a ƙaryata ta, mutanen gari ne za su ƙaryata ta, waɗanda su iya tunaninsu abin da suka sani kenan suke ta faɗa ko su gasgata ta. Amma mu in dai akwai girma a matsayinmu na 'ya'ya, bai kamata wani babba dattijuwa irin
To a layin rukunin farko na 'yan martani ga kalaman Naziru Sarkin Waƙar kuwa, jarumi Nuhu Abdullahi ne ya shigo fagen, wanda kuma dama aka daɗe ana yaɗa jita-jita kan mutuwar da aka nuna ya a cikin shirin Labari Na na da alaƙa da matsalar da suka samu da masu shirin ne. Wanda kuma Naziru Sarkin Waƙar dai shine mai shirin na Labari Na tare da yayansa Aminu Saira a matsayin darakta. Don haka Nuhu Abdullahi ya gina martanin nasa ne ta hanyar haska wata fitila da take fayyacewa tare da tabbatar da wancan jita-jita da aka daɗe ana yaɗawa kan fitarsa daga shirin na Labari Na, a inda yake cewa: Da za mu fito mu yi bayani da mutunci ya zube. Jan hankali, akwai buƙatar duk lokacin da mutum zai yi magana ya yi adalci. Falalu Ɗorayi da Ali Nuhu sun ce ga yadda suke biyan Mama Tambaya kuɗin aiki. BBC Hausa ta tabbatar da hakan daga wurinta. Naziru, ka fito ka yi kuɗin goro, baka kyauta ba. Sai ka yi musu adalci da ire-irensu da suke biyan hakkin aiki yadda ya kamata. Waɗanda kuma ba sa biyan hakkin mutane idan an yi musu aiki, har da ɗan uwanka yana ciki, sai ka ci gaba da yi musu wa'azi. Allah ya shirye su. Shi ma dai a nasa ɓangaren, marubucin shirin na Labari Na na farko wanda ya ajiye aikin shi ma, wanda kuma yake babban amini ga jarumi Nuhu Abdullahi, wato Ibrahim Birniwa, ya yi wa Naziru Sarkin Waƙar martani ne a rubuce inda yake cewa: Dama kowa ya biya hakkin da yake kansa. Ya ci gaba da cewa a ƙasa, akwai hakkin kuɗi, akwai na zaman tare. Kada mu take laifinmu mu hango na wani, kada mu zara kanmu lokacin da ta ɓaci, kada mu ƙaryata mutum ba hujja, kada mu yi ƙarya don a so mu. Allah ya sa mu dace. Hakanan kuma dai Ibrahim Birniwan ya sake wata wallafar a dai shafin nasa kuma du a karo na biyu, yana cewa wannan gagarumin series film akwai mata da yawa a cikinsa. Sannan ya sauka ƙasa ya ci gaba da cewa, shin da rana aka saka su a cikin fim ɗin ko da daddare? Shi ma jarumi Lawal Ahmad, wato Umar Hashim a cikin shirin na Izzar So, ya saki nashi saƙon martani ga Sarkin Waƙar ne a rubuce, yana mai cewa: Duk wanda zai taɓa mana sana'a sai mun taɓa shi, kowane ne. Kannywood nan ne layinmu. Kannywood ta yi mana riga, ta yi mana wando, kuma kai ma ta yi maka komai, saboda ko waƙa kake yi sai ka rabu Kannywood sannan zaka kai inda kake so. Saboda haka duk wanda ya ci mutuncin sana'ar mu sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Ehe. Shi ma dai a nashi ɓangaren, jarumi kuma mawaƙi a Kannywood, wato TY Sha'aban, bidiyo ya wallafa a shafinsa na Instagram yana mai cewa:
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar Kannywood, ana ta fafatawa fa. Gaskiya ne. Hajiya Mama, Hajiya Ladin Cima. A dai dinga uzuri. Wasu akwai tsufa, tsufa ba abin da baya jawa. A Naziru Sarkin Waƙa ta wani ɓangaren fa ya fa faɗi fa gaskiya fa. Eh, sai dai kawai da ya kuɗin goron nan shine matsala. Akwai waɗanda har yanzu suke yaudara. Su zo a yi musu fim su bada ₦1,000 ko ₦2,000. Wasu ma su yi alkawari, amma akwai masu biya 40,000 har 100,000. Akwai masu kyautar girma ma da suke yi 200,000, 300,000, duk ana bawa yawa. To amma fa ya kamata a duba, kai Naziru Sarkin Waƙa, yanzu aka takure ka aka ce ka zo ka rantse da Allah kamar yadda kake cewa wani ya rantse, baka taɓa amfani da wata ko ka nemi wata domin ka sata a waƙa ko ka sata a cikin fim ba, za ka iya?
Shi ma wani tsohon yaron Naziru Sarkin Waƙa wanda suka yi rabuwar dutse a hannun riga, wato mawaƙi Alo Bobo, ya fito ya yada wa tsohon mai gidan nasa da wasu maganganu na tonon silili, yana mai cewa:
To jama'a, Assalamu alaikum, sunana Anas Muhammad Bello, ni ne Alo mai takama da Rabbana gwani, ni da sarakuna suke naɗawa rawani, ni da Buhari face to face ya ce a gaida ni, ni da wajen rawa guragu ma sun san da ni, to normal ne. Ina jin ana ta rigima, wannan yana ta faɗa wai akan cewa an danne wani haƙi. To gaskiya faɗansa na gaskiya ne, amma ina so duk abin da mutum zai yi ya fara gyarawa daga kansa. Wannan abubuwan wasu halayya ne daga cikin irin halayyarsa take fitowa daga bakinsa, ba wai daga bakin wani ba. Kaga wani lokacin wuka kaza ita take tono wukar da za a yanka ta. So gashi ka tono, ana ta tonowa, kuma wukaken suka yi yawa yanka ka za a yi. Normal ne, a dinga kula, ba Allah a baki, Fir'auna a zuci, normal.
Ita ma tsohuwar jaruma a masana'antar ta Kannywood, wacce kuma ta sake yi wa harkar fim ɗin dawayya a baya-bayan nan, wato Fati Slow Motion, ita ma ta aika wa sarkin waƙar daida nata saƙon martanin a karo daban-daban, tana mai cewa:
Ba. Ku ɗauka cewa wannan bawan Allah ya yi ɓarin zance ne. Ya yi ɓarin zance ne. Kun gane ku? Wallahi, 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 kamar yadda ya ce idan akwai wanda zai fito ya rantse kaga akan maganganun da ya faɗa, ni Fati Slow, ni na fito na ce na rantse da tsarkin mulkin Allah, ba gaskiya ba ne maganan da ya faɗa. Wallahi ba gaskiya ba ne. Ni ko da a ce ban yi ba, ina cikin Kannywood, saboda ba isa a cire ni a cikin Kannywood ba har gobe kuma har jibi, tunda ko yanzu ya kama zan fita aiki, zan fita aiki. Wallahi ƙarya ne maganan da ya faɗa. Wallahi Allah ƙarya ne. ‘Yan uwanka mutum nawa ne a cikin industry? Kuma industry ta rufa maka asiri, ta rufa mana asiri. Don me yasa za ka fito ka tona mana asiri? Ba abin dama dariya ake neman yi ba. Eh, a matsayinka na mai ilimin addini, a matsayinka na mahaddacin Alkur'ani, ka fito kana irin wa'innan maganganun, ya dace fi sabilillahi? Haba kai, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Wa'yansu giyar kuɗi yana sa su suna yin abin da bai dace ba. Ga talakawa wa'inda ba sa ci, ba su da cin yau, ba su da cin gobe. Me yasa ba za ka taimaka musu ba? Na san kana taimakon, ba wai ba ka yi ba, kana yi, amma tun da giyar kuɗin suna ibanka, ni ma in ka taimaka min ina so, tun da ba ni da shi ni ma, ba ni da shi ni ma. Kaya kamar misali yadda nake gaya muku, rara-raran ni a gaban goshina yake, mai shadda ma a gaban goshina yake, Sarki Ali Nuhu a gaban goshina yake. Kuma sannan akwai masoya Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Kannywood, su ma duk a gaban goshina suke. More especially misali Malam Ibrahim Sharo Khan, Fati Bararoji, Hafsa Shehu, wallahi duk a gaban goshina suke, da ragowar da ba zai yi ba da lokacin da zan zauna a lissafa sunansu. Dan Allah dan Annabi ka fito ka gyara kalman nan da kai. Dan girman Allah ka fito ka gyara.
Hakanan kuma dai a cikin 'yan rukunin farko na masu martani ga sarkin waƙar, shi ma wani mashirin fina-finai a masana'antar ta Kannywood ɗin, Sani Indomi, ya saki nashi saƙon raddin ne a wani bidiyon da yake kuncewa Naziru sarkin waƙar zani a kasuwa da ya wallafa a shafinsa, yana mai cewa:
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da Juma'a. Bashir Mai Shadda, Abubakar Bashir Mai Shadda, Allah ya maka albarka. Dai batun ba da hakkin mutane ne, kai lamba ɗaya ne wallahi. Ni kayi a kaina na gani, ba zan kuma manta ba. Na kai mutane sun yi aiki a matsayinka na furodusa a aikin mai aiki ya ce kuɗi sun ɗan tsaya masa sai gobe, ka ce a baka barin kuɗi sai gobe. Don haka mu je a akawun ɗinka ka cira ka bani na sallamin mutane. Don haka wannan kaɗai ya isa ya zame min shaidar ka a ko'ina. Sannan na ji daɗi da irin wannan kalamai na kare mutuncin masana'antar mu. Sannan kai da kake wannan maganar, kake maganar kare haƙƙi ko menene ko menene, gaskiyar magana ba za mu barka ka taɓa mana masana'anta ko kuma ka ci mutuncin Masu mutunci a wajenmu ba. Falalu Ɗorayi mutum ne mai kima da daraja da mutunci, ko a idan mutane ya fi ka wallahi. Ali Nuhu mutum ne mai daraja da kima, mai ƙoƙarin kare mutuncin mutane, shi ma ya fi ka. Saboda ni shaida ne, ni a kankin kaina abokinka ne, mun zauna wani tsayin lokaci. Akwai lokacin ma da nake tunanin abotar za ta yi min rana, zan fara producing fim ɗina na fari, banda wanda na yi a baya wanda ina takama da shi, Bala Kafinta. Na zo na same ka, na ce don Allah, da ni da Sale Kala Kawo, na ce ina son ka taimake ni ka yi mini waƙa in sa a fim ɗin nan, saboda yanayin yadda nake son waƙar yayi daidai da labarin fim ɗin. Sai ka ce mun ban isa in biya ka kuɗin waƙa ba, amma nawa na taho da shi? Ka yi kwambai fa za ka tafi, na tafi, ko ba ka manta ba, kar ka manta. Sai ka ce min nawa na taho da shi? Na ce 30,000. Sai ka ce min in baka, na kirgo 30,000 ne da Sale Kala muka baka. Har zan tafi kake ce da ni kwanaki ka ganna a rawun dandan na daga bonnet ɗin mota ina ta fama, kafin minti 30 kana kallo na. Ba zan manta da wannan ba wallahi har abada. Ka ce mini wai kafin minti 30 kana kallo na. Na ce me yasa ba kai min magana ba? Ka ce saboda ban isa hawa mota ba, na fara hawa. Na ce wato Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya hore lokacin da zan isa hawa mota. Muka rabu da kai muka tafi, yau shekara 5 kenan baka bani kuɗi na ba. Sannan akwai lokacin da na zo da azumi, shekara 2 da ta wuce zuwa 3, na ce maka, shekara 3 kai, na ce maka na haɗu da wani rashi ne, ban da kuɗi a wajena, cikin lallami na ce ma da Allah, a gidanka na sha ruwa, na ce don Allah ka taimaka min da 30,000 ɗin nan, zan yi wa yara ɗinkin sallah, ban da kuɗi. Daga buɗan bakinka sai ka ce da ni ban ga wasu sun fita ba. Na ce ma eh, na gani. Sai ka ce yanzu ka ba su kuɗin shimfiɗar dawakai za a yi hawan sallah, don haka kuɗin ma da ka ba su a wajen matan ka karanta. Wanda a yadda nake da kai sannan kake maganar hakkin mutane, ko kuma wai za ka je kake ƙoƙarin zagin yan fim. In ka zagi yan fim ɗin, ta juya ta juya ta juya, kai ɗin ne. In kuma ka manta a tunawa.
Jarumin barkwanci kuma ɗan siyasa Mustapha Badamasi na Buraska, a cikin nashi bidiyon martanin da ya wallafa a shafinsa na Instagram, ya bayyana cewar ai babu wani babban azzalumin da ya wuce wanda yake cewa wasu azzalumai ne kuma masu danne haƙƙi, domin shi ne zai ba da shaida akan zaluncinsa tun da ya yi masa kuma ya shaida.
Ai Bashir Mai Shadda, ka yi haƙuri kan ranka ya ɓaci, kar kuma na sake jin bakinka. Ai wai Bahaushe ya ce idan mafaɗin magana wawa ne, azzalimi ne, zafin tsigewa ne, ai shi wanda yake ji ba wawa ba ne, ba azzalimi ba ne. Idan magana ake ta zalunci ne, a zo a same ni in ba da labarin sa mana. Shi ya san ni, na san sa. Original killing cikakke na zalunci lamba ɗaya, ai babu sama shi. Amma ita rayuwa irin wannan, kar ka matsa, abu ne na gida. Ita da ake magana akan wannan baiwa Allah, Allah ya sani, ai dan Allah ake abu. Amma ko da aka tashe ta daga inda take magana an tashe ta, ni ne na kama mata gida, ni ne na ɗauki nauyinta, na ce duk sanda abincin ta ya ƙare ta zo ta karɓi abinci a hannuna. Kayan abinci complete nake bata. Haka za duk bayan sati 2, duk bayan sati 2, kwana 14 da kuɗin da nake bata. A tambaye ta aji ita mama tambayar ta wannan rikodin nan. Sannan mun fita location, na san jaruma da ta ɗauki 250,000 ta danka mata. Irin wannan in ta zo adalcin zance sai ta faɗi ga alkhairan da kuma ake mata. Ko da misali kin ce ba a biyan ki ake, haka wannan zance yake. Amma kaf Kannywood babu azzalimi, sai dai abin da ba a rasa ba. Babu azzalimi a cikin Kannywood, babu mai son zuciya, sai dai abin da ba a rasa ba. Ai dan adam tare yake, bai cika goma ba. Da Allah kowa, dan Allah dan Annabi, ya sa wa zuciyarsa ruwan sanyi, ya yi haƙuri. Mu yan Kannywood babu da wata uwa, babu da uba sai.
Shi kuwa jarumi Bello Muhammad Bello, wato General BMB, saƙo ya aiki a dunkule ba tare da hayaniya ko kiran sunan kowa ba a wani gajeren bidiyon da ya wallafa, yana mai cewa:
Ya tabbata duk wanda baya tabbatar da abin da yake tabbatarwa akan wasu tabbatacce ne kafin ya tabbatar da wannan abin, tabbas idan tabbata ta je ta dawo, abin da yake tabbatarwa akan waɗannan mutanen cewa tabbatacce ne zai dawo ya tabbata a kansa. A yi nazari kafin a tabbatar.
Shi ma fitaccen mawaƙin zamani Ali Isa Jita ga abin da yake cewa a cikin nashi saƙon martanin a taƙaice.
Let me talk to kowa da kowa, faɗi alkhairi ko kai shiru.
Shi ma babba kuma fitaccen jarumi a masana'antar ta Kannywood, wato Adam A. Zango, ya bi bayan Ali Jita ne a inda ya kwaikwayi irin waƙar da ya amfani da ita wajen nashi martanin, yana mai cewa:
Silence, jama'a. Let me talk to mai surutu. Let me talk to kowa da kowa, faɗi alkhairi ko kai shiru. Na je Makka, na je Madina, jihar Yobe na je Guru, Kebbi na je Zuru, Kano na je Kiru. Duk abin da babu ruwanka ka koma gefe kai shiru.
Ita ma wata jaruma da ta ce ta daɗe a masana'antar ta Kannywood amma ba tare da kaso 40 cikin 100 na masu kallon fim sun ma santa ba, mai suna Suwaiba Abubakar Bakauniya, ta fito ta azalzalin Naziru Sarkin Waƙar a cikin wani bidiyon da ake ta taya ta yaɗawa don a ganta ma a santa, tana ɓaɓatun cewa:
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Suwaiba Abubakar, wacce aka fi sani da Makauniya, jaruma a masana'antar Kannywood. Na fito in yi raddi akan maganar da Naziru yayi akan cewar babu wata mace da take fitowa a fim ba tare da an neme ta ba. Ni Suwaiba akan karan kaina zan yi magana. Wallahi azim, wallahi azim, na rantse da tsarkin mulkin Allah. A shekaruna da na ina fim kusan shekara 15, babu wani darakta ko producer da ya taɓa nema na don ya sani a fim. Babu, wallahi babu. Kuma ba gaskiya ba ne wannan magana. Ni na fito na yi rantsuwa, na rantse da tsarkin mulkin Allah, na rantse da girman Alkur'ani mai girma. Babu darakta ko producer da ya taɓa nema da ya sani a fim. Wannan magana ba gaskiya bace. Babu dalilin da zaka fito social media ka mana kuɗin goro duk ka kira mu mazinata. Baka da ƙwaƙƙwarar hujja. A ɓangare na, Allah ya isa.
To idan muka tsallako ɓangaren kaso na biyu kuwa, wato layin 'yan kariya da goyon baya ga kalaman Naziru Sarkin Waƙa da Baba Tambaya Ladin Cima kuwa, dan wasan barkwancin nan ne kuma jarumi a Kannywood, wato Al'atok da aka fi sani da Madagwal ne ya fito yayi nashi su kuwa da zamiyar akan masu karyata ikirarin Ladin Cima da kuma matsayar Sarkin Waƙa game da danne haƙƙi da lalata da jarumai mata da ake yi a Kannywood ɗin, yana mai cewa:
Assalamu alaikum al'ummar musulmi, barka da wannan lokaci. Ina da ɗan takaitaccen bayani da zan yi. Ina so in ja hankalin mutane domin ku gane ita rayuwa fa da inda ka shiga, mutuncinka shine ka riƙe gaskiya. Mutuncinka shine ka riƙe gaskiya, kuma kar ka zalunci na ƙasa da kai. So abubuwa da suke faruwa, maganar da Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya yi, magana ce ya faɗa ta gaskiya, amma saboda wasu ba sa son ka fito ka faɗi gaskiya saboda mutuncin masana'antar su, suna ganin ya fi mutuncin ɗan adam. Kuma Allah ya ce ya karrama ɗan adam fiye da komai a duniya. Saboda haka ni ba na ganin ka ci zarafin wani ko kuma ka yi wannan, ka zalunci mutum mafita ba ce ba. No, tsakani da Allah, abin da Sarkin Waƙa ya faɗa a masana'antar nan ta Kano da almost wajen na kai shekara 15 a cikin harkar nan ko 10 misali ma a taƙaice, duk wani abubuwan da yake faruwa na zalunci, a ɗauke ku a tafi location, a je a yi shooting, a dawo, kowa yana jin yunwa, ba wanda aka ba ko sisi, wani zubin ma ko kuɗin motar da zaka je gidan kuma baka da shi. Duk mun yi wannan rayuwar. Ni editor ne, na koyi editing a Media Suit. A nan 'yan fim da yawa wasu suka sanni, kuma a nan suke zuwa su kawo mana aiki. In ba zan manta ba, a cikin mutanen da Naziru Sarkin Waƙa yake magana a kai, ciki har da Ali Nuhu. In ba zan manta ba, a shekarun baya da suka wuce, wajen shekara kusan 5 ko 6 ko 7 zan iya cewa da suka wuce, dan na dan manta shekarun, akwai wani fim da ya taba kira na, na zo Kaduna na masa editing, wani Namiji Kanin Ajali, wanda hadda Fatila dan a ciki. Kusan sai da na shafe wajen sati guda a Kaduna ina editing na fim din.
Na gama kuma muka zo Kano, na yi trailer, na yi editing, aka yi polishing film, na ba su kwafi ya fita kasuwa. Amma fa ba a biya ni kuɗin aiki na ba. Ba a biya ni kuɗin aiki na ba. Haka na yi ta haƙuri da abin ya ci ni, ya ci ni, na rasa yadda zan yi. Na zo na samu Ali Nuhu a Ni'ima Hotel, ba zan manta ba, na ce masa hakki na fa na aiki da na yi ba a biya ni ba. Kuma a lokacin muna yin editing a office ɗin, mun ga kawo editing na film 1 and 2, abinda ogan mu yake karɓa, yana karɓan naira 100,000, 120 har da trailer. Amma aka bani hakkina. Ne ta bibiya, na samu Ali a Ni'ima, muka yi magana, ya ce ba matsala, zai yi magana da producer, za a bani hakkina. Muka zo da ƙyar da ƙyar da ƙyar da ƙyar, muka zo har Kaduna. Wata ran ba zan manta ba, a NUT na je na samu Ali Nuhu, na ce masa hakki na fa na biyo fa a bani, saboda na yi aikin nan na gama fim har ya fita kasuwa, ba a bani hakkina ba. Saboda haka ina nema, ni ba zuwa nake bara wajen wani ya taimake ni ba, ni ba maula nake zuwa wajen ku ba. Aiki na maka, ka sallame na aiki na, kuma kai ka kira ni wannan aikin. Ali Nuhu ya ɗauki da ƙyar dai, sai da muka kwana ɗaya biyu sannan ya kira ni ya tura min 40,000, 40,000. So na haƙura, na karɓa, na rabu da wannan. So akan wannan abin da na yi shi ya jawo min farko muka ɗan fara samun matsala da Ali Nuhu, wanda a lokacin ba zan manta ba, akwai wani fim ɗin shi Jinin Jikina da za a yi, fim ɗin Umar M Sharif ne, za a yi shooting a Kaduna. Umar M Sharif ya ɗaga waya ya kira ni ya ce, "Ali, za ka yi mana editing saboda mun ga ka iya kaza da sauransu." Na ce, "To, ba damuwa, na gode." Muka yi magana da shi, ya ce amma shi yana da ƙaramin ƙarfi, da Allah zai bani part 1 zai ban 20,000, fim ɗin 1 to 4 ne zai ban 80,000. Na ce na ba matsala, zan yi a haka. So bayan kwana ɗaya biyu, shi da kansa Ali Nuhu ya kira ni ya ce min wannan fim ɗin fa ba za a yi da ni ba, saboda ya riga ya yi wa wani magana. Kuma ni na san duk dan na yi magana wancan hakkin nawa ne a baya, shine ya ja min wannan problem ɗin. Amma kuma inda Allah yake sha'anin yake abinsa, again kuma a lokacin na samu aiki, the same thing, muka haɗu kuma a location ɗaya a Kaduna, muka haɗu da shi Ali Nuhu, muka ya ganni ma ina yin wasu aikace aikacen. So ina so mutane su gane wani abu, wannan abun ba wai in tona tona za a yi, in tona tona za a yi, za a tono abubuwa da yawa marasa daɗi. Amma ku zo kuna maganan ƙarya, kuna maganan wai kaza kaza, mutuncin masana'anta, mutuncin ɗan adam bai fi mutuncin Kannywood ba. Allah ma da kansa ya ce ya karrama ɗan adam. Wani ɗan iska kawai ya zo ya ce wai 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 shi mutuncin masana haka. Akan case ɗin Ummira, ba zan manta ba, akwai shi ma wannan Falalu Ɗorayi kira na yayi yake ce min in jare hannuna daga cikin maganan nan saboda ina zuban musu da mutuncin masana'antar fim. Na ce masa, yanzu mutuncin mace, mutuncin ta yafi mutuncin Kannywood ne? So ina so mutane 'yan Kannywood su gane wani abu, mu ba wai muna kin Kannywood bane ko kuma ba ma so, amma ba yanda za a yi ku dinga ɗaukan wai ɗan adam ba a bakin komai ba. Wani ba ku san baiwar da Allah ya mai ba, wani ba ku san waye shi a gurin Allah ba. Ba yanda za a yi mutum ya maka hidima ko ya maka aiki ko ya yi ma wani abu wanda za ka ɗauki hakkinsa ka bashi, wanda Allah ya ce duk wanda ya maka abu, in dai ya ma, kafin guminsa ya bushe ka biya shi hakkinsa. In baka da abin bashi, sai ka gaya mai, wane, ka yi haƙuri, abin nan kaza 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 kaza. Amma bai kamata ku dinga zuwa kuna cewa kaza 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 kaza. Shi ma duk a haka, saboda wannan rigimar na Ummira, Falalu Ɗorayi zuwa ya cire na a gidan Badamasi. I don't care, ban damu ba, saboda na san na yi taka rawa a ciki, kuma dan an cire ni is normal. So ban san me yasa mutanen nan ba sa son a faɗa musu gaskiya ba. Daga an faɗi gaskiya sai mutane su zo su dinga adawa, ai kai munafuki ne, kai waye waye, bakin wa za ka yi wa bakin ciki? Allah kada ka bani, Allah kada ka dawwamar da ni a duniya in har zan kalli wani dan uwana ya samu ni'ima in masa bakin ciki. Ba ma bakin ciki da kowa, amma duk inda gaskiya ta zo a faɗe ta. Wannan shine adalci, wannan shine adalci. Ba yanda za a yi yarinya daga ta shigo harkan nan, wani zubin da yawa maganar da sarki ya faɗa gaskiya is true. Ina ganin wani producer ya fito yana wasu maganganu wani na san zuciya. Mata nawa ne suka zo suka same mu suna gaya mana irin keta musu haddi da kuke yi in za ku sa su a fim, ku ce sai sun ba ku kansu. Haka Allah ya ce.
So bai kamata mu dinga ganin gaskiya, ku kuma mutane masu 'yan kallo na gari kuna goyon bayan ƙarya, kuna goyon bayan rashin gaskiya, kuna ganin wai a daidai kuke. Ku ji tsoron Allah kuma. Allah ba azzalumin bawansa bane, kuma duk wanda ya zalunci wani wallahi Allah ba zai bar shi ba. Ire-irenka Naziru Sarkin Waƙa, waɗanda suke iya tsayawa su fito ba sa tsoron wani, ba sa shakkar wani, su faɗi gaskiya inda gaskiya ta zo, Allah ya ƙaro su a cikin wannan harkar. Amma ba yanda za a yi mu dinga zama kawai da zalunci, ba inda zalunci zai kai ka wallahi. Duk duniya in ka zama azzalimi wallahi ko ka yi sama sai ka faɗo wallahi. Yawwa, mu kiyaye, kuma Allah ya shirye mu baki ɗaya. Dukkan mu 'yan adam ne, za mu iya yin daidai, za mu iya yin ba daidai ba, amma duk inda muka yi kuskure Allah ya Ubangiji ka yafe mana kuma ka ɗora mu akan tafarki madaidaici. Wannan shine. Amma mu dinga gaskiya, mu riƙe ta kawai, mu tsaya akan gaskiya. Ina gaya wa mutane wallahi duk masifar da muka shiga a ƙasar nan wallahi azimu ya ta'allaka ne da zalunci, kuma zaluncin ma na ƙasa, waɗanda ba su da ƙarfi, waɗanda ana ganin ba komai bane ba. Wani karka gan shi a ƙasƙance, a wulaƙance, baka san waye shi a gurin Allah ba. Wallahi ya fi ka mutunci da kima da daraja a gurin Allah, kai baka sani ba. Amma kana kallon sa a matsayin ƙasƙantacce, wulaƙantacce, ko kuma bai isa ba. Wallahi wannan kuskure ne, kuma in muka ci gaba da tafiya a haka wallahi azimu babu inda za mu ji. Don haka mu kiyaye, mu kiyaye waɗanda ake zalunta, a daina zaluntar su, a yi adalci. Yawwa.
Kannywood ne ɗan rikice, Hajiya ta kwance zani. Kannywood ne ɗan rikice, Hajiya ta kwance zani. 2,000 ba ake bata, kai Hajiya ai ta wahala. 2,000 ba ake bata, Hajiya ai ta wahala. Shin ya za ka ji in babarka ce? Shin wai kun san darajar mace? Kai haba mana producers, directors, producers, sarkin waƙa alabiyaka, kai ka kwato mata haƙƙinta. Kai Kannywood ku dai duba wannan abin, zaluncin yayi yawa, yayi yawa, yayi yawa, a gyara, a duba. Hajiya ta kwance zani, Hajiya ta kwance zani. To Kannywood ne ɗan rikice, Hajiya ta kwance zani. Kannywood ne ɗan rikice, Hajiya ta kwance zani. 2,000 ba ake bata.
Sai kuma layin kaso na uku, wato rukunin 'yan kan katanga masu ba da shawarar a mayar da wuka cikin kube kenan. A nan ɗin jarumi Abdulaziz Shuaib, wato Malam Ali a shirin Kwana 90 ne ya shigo sahu da nasiha tare da jan hankali ga 'ya'yan Kannywood ɗin, yana mai cewa:
Assalamu alaikum jama'a, a barkamu da wannan lokaci. Abubuwan da suke faruwa a wannan masana'anta tamu ta Kannywood abu ne mara daɗi, kuma wanda duk wanda yake da hankali aƙili ba zai ji daɗi da wannan abin da yake faruwa ba. Ba zan goyi bayan kowa ba, ba zan ce wane ne mai gaskiya ba, ba zan ce wane ne mara gaskiya ba, domin idan aka zo sulhu ko ana son a sasanta abu, to sai kai adalci. Wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba, haka Allah ya ce. To idan zan ce zan faɗi wancan ne mai laifi, wanda ne ba shi da laifi, waɗancan masu laifi, waɗancan ba su da laifi, abin zai ƙara haifar da ɗa mara ido. To haka ya kamata dukkan wanda zai furta wata magana ya faɗa, karka ce wane ne mai laifi, wane ne mara laifi. Haƙiƙa ba ma farin ciki da abin da yake faruwa. Babu gida ko kuma babu wata masana'anta ko kuma babu wani kamfani a duk duniya da ba a samun ƙalubale iri-iri. Hatta a cikin addinin Musulunci an samu ƙalubale tun zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙarshen dai zaman lafiya da kuma adalci kenan. Waka za ka ga wasu suna da son zuciya, wasu suna wani abu mara kyau a cikin waɗanda suke nuna cewa suna da imani ko mabiya ne ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. To balantana kuma wani abu da ya shafa al'amarin duniya ne ake yi wa shi misali. So kun ga kenan ya kamata a ce sai a duba, a yi haƙuri. A duk waɗanda suke wannan abun mutane ne masu hankali, mutane ne aƙilai. To duk wanda aka yi sa mai ran cewa mutum ne mai hankali aƙili, to sai a ga cewa yana ba da misali na kasancewa mai hankali kuma aƙili.
A yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Duk wani nasara tana tafe ne da ƙalubale. Yawwa, abin da aka faɗa wanda ba a yi daidai ba sai a yafe wa juna. Wanda kuma aka faɗa na daidai sai a taru a ci gaba da zama da shi, a ci gaba da kasancewa da shi a matsayin daidai. Wanda aka kuskure sai a haɗu a gyara. Duk wanda suke maganganu, akwai wanda ba 'yan fim ba, suna nan suna bibiyar shafukanmu na sada zumunta da sauransu, suna kallon mu. Kanmu muke zubawa da mutunci, kanmu muke rage wa daraja, kanmu muke nuna wa cewa ba mu da wata kima a rayuwarmu. Yawwa, to duk wanda suke wannan abubuwan da yawansu suna gaba da ni, kuma ina mutunta su. Ko da a ce sa'annina ne, sun riga ni shigowa wannan masana'anta. To ba zai yiwu ne against kowa a ciki ba. Ba wanda zan against, ba wanda zan ce wanda ne mai laifi. Amma magana mai daɗi ma wani abu ce. An cewa qulu lahu qawlan layyina la'allahu tazakkaru aw yakhsha. So magana mai daɗi, in an yi kuskure sai a bi hanya ta lumana, hanya ta mutunci, hanya ta salama domin a gyara. Don Allah, don Annabi, duka wanda aka ɓata wa ya haƙuri. Mu daina zubawa da kanmu mutunci. Wane ya fito ya ce kaza, wancan ya fito ya ce kaza, wacce ta fito ta ce kaza, waɗancan su fito su ce kaza, su ce kai ma kayi kaza, ya ce kai ma kuma kun yi kaza, kuma kun yi kaza. Raddul ism ism. Shi maimaita sabo shi kanshi sabo ne. Saboda Allah da Annabi, iyayenmu suna kallon waɗannan abubuwan da muke yi. Yayanninmu, ‘yan uwanmu, surukanmu suna ganin abubuwan da ake aikatawa, su ji imu imu mu faɗi abin da ya faru da wanda ma bai faru ba, mu taiwa kanmu, muna zubawa da kanmu mutunci. Kuma sai an yi magana mu ce wai sana'a muke yi. Don Allah, don Annabi, ya kamata a ce mu gyara, mu duba lamarin nan, ba mutuncinmu ba ne ba. Don Allah a yi haƙuri. Inna Allaha ma sabirin.
Shi kuwa fitaccen jarumin nan wato Sadiq Sani Sadiq kasa cewa komai ma yayi, wanda kuma hakan ya sa ya bar mutane da yawa cikin duhun kasa tantance takamaimai tsagin da ya karkata, saboda duk da bidiyo ne ya wallafa a shafin nashi, amma bai face ko uffan ba.
Kai jama'a, me faru? A da Allah, a da Allah, haba da Allah, da Allah, da a'a dan Allah. Kuma shikenan, shikenan, kuma dai kawai daga kuma kawai sai da Allah, da Allah kar ni haka, da Allah, a'a da Allah, da Allah mu bari, da Allah, haba da Allah. Shikenan kuma kawai da a to ina zuwa ɗaya, wai ina zuwa ɗaya, ina da to ko kuma dai a shikenan, a shikenan, ku ci gaba, ba komai.
Ita ma wata ma'abociyar kallon fina-finan na Hausa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum mazauniyar ƙasar Amurka wato Baba Hauwa Mustapha Babura ta yi nata tsokaci akan wannan dambarwa da ke faruwa a Kannywood ɗin, a inda ta ɗora laifin duk abin da ke faruwa akan al'ummar gari masu kallon fina-finan na Hausa. Shin ko menene hujja da dalilin ta? Ga dai abin da take cewa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wani ma ya rawa bare dan makiɗi. That's the Hausa proverb I choose to use. Kuma sannan mu ne ko ina da ruwanmu. Sai a ce wai ita wannan kaka Hauwa komai sai ta saka baki, to sai na saka baki akan 'yan Kannywood. In kuka taɓa su, kun taɓa ni. I'm telling you the truth because ni ba wani celebrity, ba wani media company, babu wani entertainment company da ya wuce min 'yan Kannywood. A rabu da su, ba wanda ba shi da matsala. Suna da matsalar su, su gyara matsalar su. Kuma daman ma you all people ka ce ku ce na ce. How much are you paying them? How much do you buy their film? If abinda mama ta faɗa, if it is true, who is to blame? The society. Ku ne ba ku ɗau Hausa film ɗin kun sa shi a bakin komai ba. Indian film wannan ya fi muku daraja. You will put satellite dish TV to watch su Amita, su waye su waye, duk waɗanda su har abada ba za ku ga Hausa film a falansu ba. Amma mu a falonmu yana nan gidan kowa, kuma mutum zai saka kuɗi da yawa ya sai Indian film.
Yes, Bollywood, Nollywood, American film, Chinese film, yanzu Korean movies ma ake yayi. Amma ba za ku sa ku ɗauna Hausa, yaran ku, culture ku, mutanen da suka kawo mana jobs available ba, suka cire mutane daga talauci. Amma yanzu ɗan abu ya faru, mutane ca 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 da kuna musu fassara wata iri daban. Leave them alone. You want them to make more money and compete globally, support them. Ku saka films ɗinsu da daraja. Idan shawara gare ku, ku ba da tagari. Other than that, let them be. Respect Kannywood, respect, respect. Ina yin ku.